Zai cece ka. Wanda za ka riƙe a matsayin mai ceto, to shine wanda yake da tabbas ɗin cewa zai ceto. To waɗanda suke da tabbas a ajin fari na ceto su ne annabawa da mursalai, ba ma dai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ulul azmi minar rusuli, sannan kuma salihan bayi. To kaga waɗannan annabawa da mursalai sanannu ne, kamar yadda Qur'ani ya ba da bayanin wasu daga cikin su. Amma salihan bayi fa zato ne, sai dai kai zaton wane salihin bawa ne, waliyi ne, amma ba ka da tabbas 100% in ba wanda nasi ya tabbatar ba. Yanzu zan iya rantsewa, in rantse da Alqur'ani, in rantse da dukkan asma'ullahi al-husna, wallahi tallahi sayyidina Abubakar waliyin Allah ne, haka Umar, haka Usman, haka Ali bin Abi Talib, haka Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina fata an fahimta, haka Jabir dan Abdullahi, haka dukkan waliyan Allah. Dan me wannan gaba ɗayan su da aka jero su an ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kaga an riga an gama. Amma duk wanda ya biyo bayan su ba su ba, Imam Malik ya ce sai an sa masa wani layi, sai ya shiga ƙarƙashin kalmar wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai in ya bi bayansa da kyautatawa da ihsani, bai kago wata aqida ba doriya akan tasu, bai kago kirkiro wata ibada ba doriya akan tasu. Abinda suka faɗa na aqida shine aqidarsa, abinda suka aikata na aiki shine aikinsa, wuridi irin nasu, salati irin nasu, ba ƙari ba ragi. To ya zama wallazina tabahum bi ihsanin. Amma wanda ya kago sabon salati, wanda ya kago wata ibada, wanda ya kago wata sallah raka'a 100 ko raka'a 200, wace lailatul nisfu min sha'ban, to wannan ya bi su bi ihsanin kenan? Wallahi bai bi su da ihsan ba. Da haka ba zai shiga cikin radiyallahu anhum wa radu anhum ba. Ka'idar shine wallazina tabahum. Duba tafsirin Ibn Kasir da kyau, kuma duba maganar Imam Malik ibn Anas da kyau. In kai dan malikiya ne na asali, kar ka fita daga gida, duba mai Imam Malik ya faɗa ƙarƙashin wannan wallazina tabahum bi ihsanin.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To da haka ka'idar kenan, bin tafarkin waɗancan mutane na gari, ta yadda mutum ba zai ƙara ba, ba zai rage ba akan abin da suka ɗora. To wannan shine abin da ake buƙata. Amma dukkan mutumin da ya kama wani wanda yake ya ce kawai zai cece shi, ba nassi ne ya tabbatar maka da zai ceto ba, zato kake masa. Kaga da'awarka zai yi ceto, wannan da'awa ce da take buƙatar hujja. Kuma da'awar cewa kai zai cece ka, kaga wani reshe ne kuma akan wancan da'awar. Abu guda biyu ka hada. Na farko, ka bashi daman ceto, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka sa kanka cikin waɗanda zai ceta. Kowace ɗaya daga cikin da'awar nan tana buƙatar dalili. Wa da'awi ma lam taqum alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Ka zama da iyi, ma'ana mai da'awa idan baka da hujja kenan. To sai mutum ya kawo hujjarsa akan wannan zai ceto, sai kuma ya kawo hujjarsa kan cewa in an zo ceton har da shi za a ceta. Manzon Allah zai tattaro da waɗansu, kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari har cikin Muslim, zai tattaro da waɗansu cewa yana son a cece su. Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku su ce a banda waɗannan. Manzon Allah tambaya saboda me? Suna cikin mabiyana. A ce baka san me suka kirkiro ba bayan ka. Sai manzon Allah ce fasuhuqan, fasuhuqan, fasuhuqan. Idan haka ne ayi nesa da su, ayi nesa da su, ayi nesa da su.
Na'am.
To manzo Allah zai zo ceton waɗansu kina dakatar da su. Haka kawai sai ka ɗauka ga wani shehi zai cece ka kan tsaye. Da haka ka'idar shi ne ba zai cece ka ba sai an ba shi izini. Zai iya yiwa zai ceto, amma kai ba a ba da izinin ya cece ka ba. Ina fata an fahimta. Zai iya yiwa wato ainihin kai din ne baka cikin waɗanda aka yarda da su, don haka ba a bai zai cece ka ba. Kuma zai iya yiwa ka cancanci a cece ka, amma shi baya cikin masu ceto.
Na'am.
Ɗaya daga cikin biyu na iya faruwa: ka cancanci a cece ka, baya cikin masu ceto. A'a, kai shi an ba shi dama ya ceto, amma kai baka cikin kuma waɗanda aka yarda a cece su. To kaga tun farko me ya kamata ka yi? Tun farko sai ka tsayar da tauhidi garau, babu shirka, ka tsaya akan su. Da haka ba a bai dai cece ka ba. Kuma zai iya yiwa ka cancanci a cece ka, amma shi baya cikin masu ceto.
Na'am.
Ɗaya daga cikin biyu na iya faruwa: ka cancanci a cece ka, baya cikin masu ceto. A'a, kai shi an ba shi dama ya ceto, amma kai baka cikin kuma waɗanda aka yarda a cece su. To kaga tun farko me ya kamata ka yi? Tun farko sai ka tsayar da tauhidi garau, babu shirka, ka tsaya akan sunna, ba bid'a, ka tsaya wajen ayyukan da'a, ba ka sakan wa zuciyarka akala ta kai ta kawo wajen ayyukan sabo, ka tsaya kan ayyukan da'a. Wannan shine abin da ake so. Fattaqullaha mastata'tu. Ba ta aka mutum ya zama mala'ika ba, amma da ya saddidu wa qaribu, an gane ko, wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min ad-duljati, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Saddidu, a kusanci daidai, qaribu, a ƙara matsawa ana laliban daidai din, wa abshiru, Ku riƙa sa rai yayin da kuke bauta, kar ku ɗebe tsammani. Wasta'inu bil ghadwati war rauha, ku ribaci waɗannan lokuta guda biyu, lokacin dab da faɗuwar rana da yake da sanyi, wanda galibi matafiya shi suke amfanuwa da shi wajen cinye tazarar tafiya, da kuma lokacin safiya, galibi matafiya cikin sahara akan raƙuma shi suke amfani da shi wajen cinye tazarar tafiya kafin rana ta yi raƙumansu su kasa ko dawakinsu. Ku yi amfani da wannan wajen ibada. Wa shay'in min ad-dulja, da wani lokaci na ragowar dare bayan haske ya fara zuwa na alfijir, shi ma ku yi amfani da shi wajen ibada da zikiri da karatun alkur'ani da qiyamul laili da tahajjudi. Abinda maza Allah ce kenan. Idan mutum ya kama wannan hanyar to shikenan. Maza Allah ce al-qasd al-qasd tablughu, ku dai ku tsaya a tsakiyar hanya za ku isa. Ku dai ku tsaya a tsakiya cik, ku tafi a tsakiya a miƙe, amma da ka bi dama ko ka fi hagu. Al-qasd al-qasd tablughu. Ku tsaya tsakiya, ku tsaya tsakiya, kar ku bi gefe, tablughu za ku isa. Menene ma'anar ku tsaya a tsakiya? Kan sunna, ba biɗa kenan, kan sunna sak za a tafi. Allah ganar da mu.